Sauran mukamai da za su zo, muna wa jagoranmu, abin alfaharinmu, wanda shi muke bi a siyasance, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu nema fatan alkhairi na samun babban mukami, domin bai ba da gudunmawa don a bashi mukami ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan, ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Babu shakka abubuwa suna ta faruwa, abubuwa ana ta motsa zantuttuka, kowa yana shiga yanar gizo da zantuttuka, kowa yana faɗar ra'ayinsa. Babu shakka mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje mun shiga wajen taro, an gayyace shi, an gayyaci duk wanda yake da ikon zuwa wannan waje, ciki har da ni wanda na halarci wannan taro. A gabanmu aka yi, a idonmu aka yi, ba ma gamna ba, tsohon gwamna, ni a kan kaina ma ya aka yi na iya shiga wajen filin taro na zauna a kusa da VIPs, ballantana zaɓa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. An yi taro lafiya, an rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa lafiya, an rantsar da mataimakinsa Kashim Shettima lafiya, manyan baƙi daga ƙasashen duniya, ƙasashen Afirka duk sun halarci wannan taro. Ita wannan abu da ake ɗauko bidiyo ake yaɗawa ƙarya ce, ƙage ne, sharri ne. Dalili, ba ma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje wai aka hana shiga wannan waje ba, a'a, mutane su ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu mun ga me aka yi a wannan wajen. Ko shugaban ƙasar wace ƙasa ne ya shigo wannan wajen, akwai bayin Allah mutane da aka tanada wanda za su suna nan a gewaye da wajen gaba ɗaya. In ka shigo, iya seat ɗinka, number seat ɗinka, za su tambaye ka ina ne number seat ɗinka, waje kaza ne. Abin da ya faru kenan. Ba gamna ake tarewa ko ake tambaya ba, a'a, shi gamnan ma ba ma katin a hannunsa zai shiga, saboda shi officially ne. Matarsa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ita aka tambaya, katinta take ƙoƙarin nunawa 'yan jarida ko masu waye 'yan siyasa mamakiya suka ɗauko wannan hoto suka harba. To Malam Sharfaɗi, kama ƙaddara wannan waje waje ne akwai shugaban ƙasar, akwai wakilan shugabannin ƙasashe, Amerika, Ingila, Faransa, duk da wakilansu. Shin a lokacin shi mai girma gamna, ai ba gamna ba ne tunda ya yi handin oba ya sauka. Akwai iya rumfar da gamna ya zauna, a nan shugaban ƙasar Nijar ya zauna, a nan shugaban ƙasar Burkina Faso ya zauna, a nan shugaban ƙasar Ghana ya zauna, a nan shugaban ƙasar Ivory Coast gaba ɗaya suka zauna a wannan rumfar. Shin ita rumfar da aka ce shugabannin ƙasa sun zauna, shin tsohon gamna ya fi su daraja ya zauna a wajen ko a'a? Tambaya nake wa al'umma. Shi maƙiyi ba abin da za ka yi tunani ko ka yi expecting zai zo daga gare shi. Ai wannan zancen muke tunani dama maƙiyi zai zo da shi. Ai ba wani zance da ake tunanin wani mutum zai rubuta ko zai harba ko zai yada akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ai sai wannan zancen, Malam Sharfaɗi. Me muke tunani? Shine kawai kakka daɗa kakka raga.
Mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a ja.
To babu shakka abin da za mu kira ga al'umma, 'yan gwagwarmaya jajartattu, 'yan halak malak a siyasa, 'yan jam'iyyar APC. Babu shakka gwamnati faɗi ne da ita. Gwamnatin gaba ɗaya ko sati ba ce ba.
Ban ce yanzu ta yi sati. To, mukamai da ake ƙoƙarin naɗawa, kowa cancantarsa da rabansa ne yake kai shi wannan waje. Ai duk duniya ba wanda, duk wanda kaga Allah ya halitta, kowa da iya arzikinsa da zai ci. Baka isa ka ci arzikin wani ba, wani bai isa ya ci arzikin ka ba. Babu shakka an fara naɗe-naɗe, an naɗa shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa, an naɗa sakataren gwamnatin tarayya, Allah ya taya su riƙo. Sauran mukamai da za su zo, muna wa jagoranmu, abin alfaharinmu, wanda shi muke bi a siyasance, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu nema fatan alkhairi na samun babban mukami, domin bai ba da gudunmawa don a bashi mukami ba, bai je jikin mai girma shugaban ƙasa don a bashi mukami ba. A'a, duk ƙasar nan kaf gaba ɗaya, ban ɗauke ma kowa ba, ba wanda ya tafi ya bi bayan mai girma shugaban ƙasa in ba mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Abin da isa muke faɗa, maƙiya waɗanda suke cewa yanzu ba shi da alaƙa da gwamnatin, darajar gwamnatin ma a yanzu da ta tsaya, waye Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Malam Sharfaɗi, bari mu gaya wa al'umma, biyayya ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu jagaba shine ta sa muka faɗa a gwamnatin jihar Kano. Shine yasa abin da isa federal gamman a wancan lokacin, shugabannin wa'ancan lokacin suka ƙi tsayawa tsayin daka su ba da goyon baya da haɗin kai wajen cin nasarar jam'iyyar APC, da wasu maƙiya waɗanda suke cikin jam'iyyar waɗanda ba sa so. Amma duka mune wa Allah godiya, domin gwamnati ta samu, gwamnati ta kafu, kuma mune da yaƙinin kyakkyawan zaton mai girma gwamnan jihar Kano tsoho zai samu babbar kujera wadda muke masa alfahari, Allah ya bashi. Maganar abin da aka samu na hauhawar farashin mai na janye tallafi, wannan ci gaba ne a ƙasa gaba ɗaya. Domin duk wanda ya san meye ci gaba, wannan janye tallafi da aka yi da wannan janye subsidy ɗin nan da mai girma shugaban ƙasa ya yi, abu ne wanda zai taimaka wa al'ummar ƙasa, zai taimaka wajen tattalin arzikin ƙasa, zai taimaka wajen samar da aikace-aikace wanda talaka zai gani, zai samar da ingantaccen lafiya a ƙasa, zai samar da ingantaccen tsaro, abinci, al'ummar ƙasa za su samu abinci ta ko'ina, zai bunƙasa harkokin kasuwanci, za a buɗe boda, abubuwan arziki za su samu ƙasa. Babu daɗi a yanzu, ba mu ji daɗi ba, duk ɗan ƙasa ba zai ji daɗin janye tallafi ba. Amma muna so mu gaya wa al'ummar ƙasa, ba fa mai girma shugaban ƙasa ba ne ya ɗauko ƙudurin yin haka, a'a, tsohuwar gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dama shirin su ne, su suka shirya shi, aiwatar waye. Amma 'yan mutanen da ba su san abin da suke ba, mutanen da ba su da ilimi a yau a yanzu, kaji mutum ya shiga midiya, ya shiga social media, yana magana cewa an zo an yi abubuwa, an zo an ƙagawa ƙasa talauci, za a shiga masifa. Ba wata masifa da izinin Allah wadda ƙasa al'umma za su tsinci kansu a ciki. Dan wani lokaci ne, ina mai tabbatarwa da al'ummar ƙasa, wannan janye tallafin mai alkhairi ne ga ƙasarmu Najeriya.
Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan, ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To, babu shakka ba mu da adadin godiyar da za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, an rantsar da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, kuma shine jagoranmu na Najeriya, shine jagoranmu na Arewa a yanzu. Kaf Arewa ba mu da wani jagora da ya kai mai girma Kashim Shettima mataimakin shugaban ƙasa. Waɗanda ma suka yi hamayya da gwamnatin, suka yi adawa da gwamnatin, duk yanda za su yi kada gwamnatin ta samu kai gaci a samu nasara, su ne yanzu wai suke tunanin wai su za a yi gwamnati da su, su ne suke tunanin wai su ne jagororin al'umma, su ne suke tunanin wai su ne jagororin ƙasa. Wannan abun baƙin ciki ne, abun takaici. Kaga mutum ya zo a matsayinsa na maƙiyi, bai yi harkar ba, ya ƙyamace ta, Ba abin da ba a yi ba dan kada Allah ya bada wannan nasara. Yau Allah ya bada nasara, amma wa'yansu suna nan sun baza makomarsu, su suke ganin su da su za a yi. To jagoranmu na Arewa, mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, muna tabbatarwa da al'ummar ƙasa, muna tabbatarwa da 'yan Najeriya za a ga sauyi, za a ga canji, musamman mu a yankinmu na Arewa, domin mu ne koma baya, mu ne matsalar tattalin arziki, mu ne matsalar harkar tsaro, mu ne matsalar kasuwanci, mu ne matsalar abinci, mu ne matsalar ilimi. Wannan jagorancin ƙarƙashin mai girma mataimakin shugaban ƙasa, ina mai tabbatar wa al'umma Arewa kaf mun samu jagoran da ba zai tsaya a cuci al'umma ba, ba zai tsaya a cutar da Arewa ba, ba zai tsaya a cutar da mutanen Arewa ba. Duk wani wanda yake da laɓe-laɓe yana nan ba shi da aikin yi, an riga an yi maganganu, an ci mutunci, an gaya wa shugaban ƙasa magana, an gaya wa mataimakin shugaban ƙasa magana, an zo an gwaggwamatsa abubuwa irin wa'annan marasa daraja 'yan Kwankwasiya suna nan sun tama wai su da su, wai ma su ne gwamnatin saboda rashin kunya. Kai ka ji fa, kai da gidanka wanda yake agola bai ma shigo gidan ba, wanda yake kiyayya da kai wai yanzu shi yake neman wai ya shigo tafiyar taka, har ma saboda rashin kunya ana kallon mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ana wai ba shi da alaka da gwamnati saboda rashin kunya wa'annan. Duk da na ji wannan yaron mara kunya, wani yaro Mustapha Fernandes maroki, kai wani irin tallan Tinubu kai, a ina kai tallan Tinubu, wa ma ya san ka? Kai ka san mun san ka, ka san mu. Kai ka ma isa ka zo ka irin magana kana wani wai baka ji daɗin wai zaɓen shugaba Bola Ahmad Tinubu ba, wannan ku yan APC ba haka aka da ku ba, kai ina kai jam'iyyar wanda muna zargin kai maki ne ma da kai aka yi kutun gwila harkar. Wani abu za ka gaya mutane? Alhaji, mutane ga su nan ban da roƙo na neman abin da za su kai bakin sa, Alhaji, ba su iya kuma baka zo kana wai baka ji daɗin wani ya cire wai tallafin mai da aka yi da wani subsidy da menene ba. To kai asuwa a wace jam'iyyar kake? Ai duk mutumin da yanzu malam Sharfaɗi a wannan tafiyar a yanzu kaga ya fito ya fara ƙorafi yana magana ƙoƙarin gaya shugabanni magana, wallahi bai san me yake yi ba. Amma a yanzu duk mutumin da yake Najeriya ya san an karɓi ƙasa a cikin halin haƙula'i, an karɓi Najeriya a cikin wani matsalin tattalin arziki. Nema yanzu ake a yi rukwaba ɗin komai, duk abubuwan da aka lalata a da su. Alhaji, menene ya rage mana?